Crypto Solutions, ‘yan uwa, da fatan an tashi lafiya, da fatan ana nan ana ta fafutuka, ana ta kai kawo, ana ta hadaka, ana ta wato cafka. To, Allah dai taimake mu, Allah kuma ya kawo mana wato bullish market. To, alhamdulillah dai, muna ganin kasuwa yana nan yana ƙoƙarin wato farfaɗowa. Har kullum namu dai biyan bukatun ku shine farin cikin mu. Sabida haka ita Crypto Solutions ta ƙara zama ta yi wato nazarin abubuwa da dama, ta ce to bari ta kawo muku wannan wato bidiyo ɗin mai matuƙar amfani. Kowa ya ƙoƙari ya saurari wannan bidiyo ɗin sabida zai samu ƙarin fa'ida ta harkan crypto. To, kar ku manta dai a yi subscribe ga wannan YouTube channel ɗin sabida samun wato wannan videos namu a duk lokacin da wato suka fito. Har kullum jama'a, ya kamata mu gane cewa fa lokaci yayi da bai kamata a ce ko da yaushe muna shiga wasu wato shitcoins wanda za a zo a dinga rug pulling namu ba. Lokaci ya zo wanda ya kamata a ce fa mu nutsu mu ga wani project ne ya kamata mu sa ƙarfinmu da ƙarfinmu a ciki, sabida har kullum zaka ga $10, $5, $20, $50 da ake rug pulling naka ba ƙaramin kuɗi bane in ka ɗauke shi ka sa shi a babban project, wato project ɗin da yake da fa'ida, yake da use case. Gaskiya zaka samu wato biyan buƙata, kuma zai taimaka ma wannan project ɗin shi ma ya tashi da wuri. A ce yau duk kuɗin da muke kwasa muke sa a cikin wasu irin shitcoins wanda ba mu san su ba, ba mu san me asalin suka me suka zo su yi ba, da har ga Allah da yanzu fa an ci nasara sosai. Amma har kullum yau za a ɗauki $10 a sa a nan, gobe a ɗauki $20 a sa a can, duka ana rug pulling namu, bayan ga project wanda suke da mahimmanci, mahimmancin gaske, wanda in duk mutum da zai riƙe irin wannan project ɗin wanda za mu yi bayani a nan, project ne wanda gaskiya zai baka abu mamaki sosai nan ba da jimawa ba. Za mu yi magana akan wato wani project wanda gaskiya duk mutumin da ya ɗauki wannan project ɗin zai ga alkhairinsa. Wannan project ɗin da za mu yi magana a kansa, kowa ya san sa, ba wani project bane bayan shi Fake Token. Shi Fake Token fa wato babban project ne wanda da mutum ya zauna ya bibiyi wannan project ɗin zai fahimci abin da muke nufi. Fake Token an yi ta gaba ɗaya a duniya wato quadrillion guda 100 ne, wanda kuma 1% na kowane transaction ana raba wa mutanen da suka riƙe ta, kuma 1% na transaction kuma ana sa ta a liquidity. Saboda haka jama'a, wannan token ne wanda tana nan tana abubuwa nata da dama, wanda in mun ce za mu yi magana kanta kaɗai, jama'a, har ga Allah wato za mu daɗe muna magana kanta, saboda ta samu cin nasara sosai. Ta yi partnership da irin su Gold Farm, wanda Gold Farm gaba ɗaya ba ƙaramin wato token bane. Su sun zo ne su dinga ba su kawo sauƙi na farming a harkan crypto. Su kuma kaga Fake Token su sun zo ne su kawo sabon salo a nan DeFi kenan, wato decentralized finance kenan. Wato saboda haka jama'a, wannan token ɗin suna abubuwa da dama. Jama'a, yanzu haka a maganar da ake suna exchange su wanda ya kusan wato ya kammala, har da wallet ɗinsu ma suna nan suna abubuwa da dama, kuma suna da partnership da mutane da dama, suna da partnership da fa Queen of England fa, Queen Elizabeth. Saboda haka jama'a, kar a ɗauki wannan wato tokens ɗin da wasa. Gaskiya suna da partnership da manya-manyan mutane a duniya, manya-manyan mutane a duniya wanda suna nan kullum a kulli yaumin suna nan suna ta aiki, suna nan suna ta yin abubuwan da ya kamata. Su ba damuwansu bane wai a sa su a Binance ba, su ba damuwansu bane wai a je ana ta wani voting ba. Su damuwansu shine su yi aikin da zai sa a neme su kuma a yi sa su. Haka zalika ga mutane da dama irin su wato wannan bawan Allah wanda shi speedway driver ne na keke, wanda shi ma ba ƙaramin celebrity bane, duka shi ma ya embracing wannan token ɗin. Ga wannan heavyweight champion ɗin shi ma ya Ferrari, shi ma ya embracing wannan token ɗin. Saboda haka jama'a, kar mu yi wasa da wannan daman da Allah ya bamu. Ba ƙaramin dama bane gaskiya wanda ya kamata ce dukkan mu abin nan na wannan token ɗin. Ga kuma wasu ɗan ci gaban da suka samu wanda ba ƙananan ci gaba bane wallahi. Jama'a, a bi wannan token ɗin, a bi su, a bi su, a yi ƙoƙari wato a nema token ɗin nan, a siya, a ƙara siya, a ƙara siya, a ajiye. Wannan diamond ne, diamond. Duk mutumin da ya san ma'anar diamond to ya san wannan token ɗin diamond ne. Wanda ya siye shi yanzu zai samu biyan buƙata. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya sa mu dace.